Bai hana ba mata ta saka duk kayan da miji za ta burge shi. Addinin Musulunci bai hana ba. Idan kina zama da mijinki, kullum ki dinga zama da hijabi uniform. Ake maki san baki kyauta ba. Hijabi uniform nan kan ba yana jin tsamin rana ba? Ya dawo da tsamin rana, zafin rana. Kin yi tafiya, in ka yi tafiya ko da turare a jikinka, in ka yi tafiya har ya kai rabin kilomita ko ka yi tafiyan kilomita, kaga waɗansu ɗalibai a nan akwai wanda suke tafiyan kilomita, akwai wanda suke tafiya, waɗansu ma mota suka hau, na gaggansu, akwai waɗansu mota suka hau suka zo nan, ko ba haka bane? To yanzu misali akwai kuma wanda suka yi tafiyan sama da kilomita 1 don su zo wajen karatun nan, ko ba haka ba? To yanzu in kin yi tafiya kin zo wajen karatu, lokacin da kika koma da wannan hijabi, hijabin nan sai a aje shi. Mai gida ya dawo sai ki ɗauko ɗaya hijabin sabo. Ba ku ga waɗansu mata hijabin da za su yi sallah da shi, shi yana nan ma a akwati. Lokacin da za a yi sallah ne za a ɗauko hijabin daga akwati, a yi sallah a naɗe shi kuma a aje, sai lokacin sallah ya yi kuma a sake saka shi. Ba ku ga waɗansu mata suna yin wannan? Ai duk tsafta ne, ba wai laifi ba ne. To don haka hijabin da kika fito da shi ya sha zafin rana, ba shi ne za ki zo wajen mai gida kina mishi soyayya ba. Na makaranta ga bajin makaranta, madarasat tadrib al-aulad ala ulumil islam ko nisa'ul kaza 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 madarasa ko kaza. To wannan na makaranta ne, a cire uniform a aje. Yadda yara in sun dawo daga makaranta ana cire uniform a aje, ke ma cire hijabin ki na makaranta. Ai yana nuna baki da tsafta. Kin je makaranta da hijabi, kin dawo kuma kina sakawa a gida fuyuyu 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 fuyuyu. Idan gida ba yara ba sai kin saka hijabi ba. In gida ba yara, ba yara, ba yara, ba masu gemu wanda za su shiga cikin gidan. Kulle gida. Mai gida yana zuwa ya same ki, ki sha wanka, sai ki duba menene halak. Duk abin da ka kalla a jikin matanka lada za a baka, kuma duk abin da kika yi mijinki kika nuna mishi yayi farin ciki lada za a baki. Ba a haka. To ke yanzu kin zo fuyu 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 da hijabi, to ta ina ne, ina ne ai hijabin nan ma zai harɗe shi. Ta ina ne za a yi soyayya? Ku bani labari. Ai inda za a yi soyayya. Ƙarshen ta ma in ki zo da fuyu fuyu, kafan shi na miƙe, zai shiga cikin hijabin, kina cikin gida za ki faɗi. Cire hijabi in kin zo gida a kulle sakata. A da Allah. Yana zuwa ki harba mishi soyayya, ki hura. Hi baby. Ina wannan mai gida kenan, za a yi soyayya kenan. Wannan ya ce masha Allah, Allah ya azurta ni da mata almar'atu salihah kenan. Wannan haka ake so, ina fata an gane. To ni bara bar wannan labarin ma yanzu, ni bari na ga kuna dariya.